أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة. Musulunci, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina shekara 1447. Ci gaba da karatunmu na littafin tawassuli, at-tawassulu anwa'uhu wa ahkamuhu, littafin Ash-Shaykh Muhammad Nasiruddin Al-Albani. Muna cikin magana akan nau'o'in tawassuli waɗanda shari'a ta yarda da su, nau'o'i guda uku. Tawassuli da sunan Allah ko sifar Allah, da tawassuli da aikin mutum wanda ya yi na ƙwarai, da kuma tawassuli da neman addu'a ga mutumin da yake mutumin kirki. To muna cikin magana akan na ƙarshe, yin tawassuli da neman addu'ar mutumin kirki. Malam ya ce wa min zalika alhamdulillah yahdikum Allah subhanahu wa min zalika ma rawahu Anas ibn Malik. Daga cikin tawassuli da neman addu'a ga mutumin kirki akwai hadisin da Anas ɗan Malik ya ruwaito. Abinda Anas ɗan Malik ya ruwaito. Alhamdulillah. Yahdikum Allah subhanahu radiyallahu anhu, Allah da shi aidan, cewa anna Umar ibn al-Khattab, Umar dan Khattab, khalifan manzo sallallahu alaihi wasallam na biyu, Umar dan Khattab radiyallahu anhu, Allah da shi, kana idza quhidu istasqa bil Abbas ibn Abd al-Muttalib. Ya kasance idan suka samu fari, in an kai musu fari aka samu rashin ruwa, sai su nemi ruwa da Abbas ɗan Abdul Muttalib. Ma'ana sai su yi tawassuli da neman addu'a ga Abbas ɗan Abdul Muttalib, su neme shi ya yi addu'a don samun ruwa. Faƙala, Allahumma inna kunna natawassulu ilaika binabiyina fatasqiyana, wa inna natawassalu ilayka bi'ammi nabiyyina fasqina. Sai Umar ya ce in ya tafi wajen addu'a Bayan ya nemi Abbas ya yi addu'a, to shi ko Umar in ya tai wajen addu'a sai ya ce, Allahumma, ya Allah, inna kunna natawassalu ilayka, mu mun kasance muna neman kusanta zuwa gare ka ya kai Allah, bi nabiyyina, da annabinmu, muna kamun kawa da annabinmu mu neme shi ya mana addu'a idan muka samu matsala ta rashin ruwa. Fatasqiyana, sai ka shayar da mu ruwa, sai ka ba mu ruwa. Lokacin da annabinmu yana cikinmu bai mutu ba, in muka samu matsalar rashin ruwa, muna tawassuli zuwa gare ka, neman kusanta zuwa gare ka da annabinmu, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shi muka nema mu ce yayi muna addu'a don ka shayar da mu ruwa. To wannan lokacin da annabinmu yana raye kenan, amma yanzu fa inna natawassalu ilayka bi ammi nabiyyina fasqina, yanzu ko muna tawassuli zuwa gare ka, muna neman kusanta zuwa gare ka, muna kamun kafa zuwa gare ka da ammin annabinmu, ammin annabinmu sallallahu alaihi wasallam. Don haka fasqina, Allah ka shayar da mu ruwa. Kun ji tawassulin da Umar yayi da Abbas dan Abdul Muttalib, ya neme shi yayi addu'a Allah ya ba da ruwa. Ashe kun ga kenan tawassulin da aka yi da mutumin kirki ta neman addu'ar shi ne, ba wai da zatin shi ba. Kamar yadda sadda suke tawassuli da annabi yana raye ta neman addu'a annabi ne, kamar wancan da muka karanto labarin shi wanda ya sami annabi kan mimbari ya kawo wannan buƙatar ta rashin ruwa, kuma annabi ya ɗaga hannu ya yi addu'a. Kaga addu'a ya nema ga annabi, kuma annabi ya yi addu'a sai Allah ya saukar da ruwa. Ashe kaga shi ma Abbas addu'a ce an ka nema gare shi, ba wai da zatin Abbas shi Umar ya yi tawassuli ba, ko da alfarma Abbas, ko da albarkar Abbas ba, ba da shi ya yi tawassuli ba. Da mi ya yi tawassuli? Da addu'a Abbas. Wannan addu'ar da ya nema ga Abbas kuma ita ce suke nema ga annabi in za su yi tawassuli. Saboda haka wannan ya nuna kenan ana tawassuli da neman addu'an mutumin kirki don a samu biyan buƙata ga Allah, a nemi kusanta ga Allah da neman mutumin kirki, neman addu'a daga mutumin kirki. Ba wai a yi tawassuli da zatin shi ba, ko da alfarmashi, ko da haƙƙin shi ba, ba da wannan ba ne, da a'a, da addu'ar shi ne. Wa ma'ana ƙauli Umar, abin da an ma'anar zancen Umar, abin da an ma'anar zancen da Umar yayi cewa inna kunna natawassalu ilayka bi nabiyyina, Allah mun kasance muna tawassuli zuwa gare ka da annabinmu sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa inna natawassalu ilayka bi ammi nabiyina, yanzu ko mun dawo muna tawassuli zuwa gare ka, muna neman kusanta zuwa gare ka da ammin annabinmu. Da sadda annabi yana raye cikinmu da shi muka kamun kafa mu neme shi muna addu'a. Yanzu ko annabinmu ya bar duniya, don haka sai muka dawo ga ammin annabinmu. Annana kunna naqsidu nabiyyana, abin nuhi mun kasance naqsidu nabiyyana, muna nuhin annabinmu, shi muka tasamma, shi muka zuwa mu isko shi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa natlubu minhu an yad'u lana, sai mu neme shi cewa yayi muna addu'a. Ba mu ce Allah da albarkacin annabinmu ba. Bid'a ne ka ce Allah don albarkar annabi kai min kaza, Allah don annabi kai min kaza, wannan bid'a ne, tawassulin bid'a ne. Don haka ƴan uwa ba a cewa, ba a roƙon Allah a ce Allah don annabi, ba a ce ma Allah haka. A'a, in za a yi tawassuli da annabi sadda yana raye, sai a zo a neme shi, annabi yi muna addu'a ga matsalar mu. Wannan misalai suna nan da yawa game da wannan. Akwai misalin wannan makaho Akwai misalin wannan da ya tahe neman Annabi ya roƙi ruwa. Akwai misalin wannan matan mai farfadiya, ita ma wadda ta nemi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Misalai suna nan da yawa. Kaga addu'a ce aka nema ga Annabi, ba wai a yi tawassuli da albarkacin Annabi ko da alfarma Annabi ba. Wa nataqarrabu ila Allah bi du'aihi, muna neman kusanta zuwa ga Allah da addu'ar shi, da addu'ar wa? Da addu'ar Annabi, ba da zatin Annabi ba, ba da haƙƙin Annabi ba, ba da alfarma Annabi, a'a, da addu'ar Annabi. Da ita muka neman kusanta ga Allah don mu samu buƙatunmu. Wal ana wa qad intaqala sallallahu alaihi wasallama ila rafiq al'ala. Amma a yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ciranta ila rafiq al'ala, ya bar duniya, ya koma wurin abuta wanda yake mafi ɗaukaka bisa ga na duniya. Yanzu Annabinmu ya ciranta, ya bar duniya, ya koma barzakh, ya bar duniya. Kun ga duniya kenan kowa bari zai yi, tunda Annabi bar duniya, wa abba zai bari da ya ciranda. Walam yu'addu min al-mumkini an yad'u lana, ba a sanya ba cewa cikin abin da ka yiwa ne ba, cewa yanzu ya mana addu'a tunda ya bar duniya. Ba abin da ka yiwa ba ne mu zo mu neme shi ko wurin kabarin shi mu ce Annabi yi mana addu'a ga matsalar mu, ba abin da ka yiwa na ba. Bai yiwa yi mana addu'a ba ya bar duniya. Kuma tawassulin da muka yi da shi na neman addu'a na, yanzu kuma shikenan ya bar duniya, aikin shi ya yanke. Idza mata al-insanu inqata amaluhu illa min thalathin: sadaqatin jariyatin aw ilmin yuntafa'u bihi aw waladin salihin yad'u la. In mutum ya bar duniya, in mutum ya mutu, mutum in ya mutu, Annabi mutum ne ko ba mutum ba? Kaga ya shigo cikin wannan. Kuma mutuwa Annabi na yi ko bai yi? Innaka mayyitun wa innahum mayyitun. Kai mai mutuwa ne, su ma masu mutuwa ne. Mutuwa ta tabbata akan kowa. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Duk rayuwa sai ta ɗanɗani mutuwa. Duk rayuwa sai ta ɗanɗani mutuwa. Annabi ko ya ce idan mutum ya mutu, to aikin shi ya ƙare. In qata amaluhu, aikin shi ya yanke. In mutum ya mutu, Annabi ko mutum ne, sannan mutuwa kuma Annabi mai mutuwa ne. Duk nassin Qur'ani ya tabbatar da wannan. In qata'a amaluhu, aikin shi ya yanke, bai komai. Kun ga waɗanga karance-karance da muka yi, da mutuwa ta zo shikenan sun yanke. Sallah da haka yi kullun, in ka mutu baka sake yi. Azumin da haka yi kowace shekara na farilla na watan Ramadan, da azumin da haka yi na tadawu'i, da ka mutu shikenan baka sake, ya yanke. Zakkarka, aikin hajjinka, umrarka, tahiyarka zuwa sada zumunta, tahiyarka zuwa rake jana'iza, duka tahiyarka zuwa ganin marar lafiya, duk sun yanke. Subhanallahi ɗinka, walhamdulillahi, wallahu akbar, istighfarin ka, salatin da aka yi ma Annabi, duk sun yanke, baka sake yi. Addu'ar da Annabi ka yi kenan sadda yana raye, bayan ya mutu bai sake yi. Balle mu neme shi cewa ya muna addu'a, saboda ya ciranta zuwa ga ar-rafiq al-a'la. Walam yu'addu min al-mumkini an yad'u lana, ba abin ba a kidan ya cewa yana cikin abin da ka yiwa ba yayi mana addu'a bayan ya mutu. To tunda annabin mu yanzu ya mutu bai iya yi mana addu'a, ba abin da ka yiwa ba ne yayi addu'a, ayyuka ne gaba ɗaya sun yanke. Fa inna natawajjahu ila ammi nabiyyina al-Abbas. Don haka yanzu muna tawajjuhi, muna huskanta, muna tawassuli Da zuwa ga ammin annabinmu, zuwa ga ammin annabinmu shine al-Abbas. Abbas yanzu da shi muka tawassuli, da shi muka neman kusanta zuwa gare ka. Wai me yasa Umar yayi tunanin cewa ga sahabbai nan birjit, har ga irin su Abubakar Siddiq wanda yake shine mafi hici cikin al'ummar annabi bayan annabi, amma Umar yayi tunanin tahiya wurin Abbas ya neme shi yayi addu'a, ba a ce Abubakar ko Umar ko sauran su yi ba? Wato shi Abbas yana da matsayi guda biyu, wanda idan Abubakar bai da irin wannan matsayin, Umar bai da irin shi. Matsayin da aka gare shi ƙaraba, yana cikin Ahlul Baiti, ‘yan gidan manzo sallallahu alaihi wasallam. Sannan matsayi na biyu da aka gare shi musulunci. Kaga ba a ta wurin irin su Abu Lahabi da sauransu ba, waɗanda suka su arna ne. Ai akwai ‘yan uwan annabi arna ne, ba a tahi wurinsu ba. Sannan akwai sahabban annabi waɗanda an musulmai, ba a tahi wurinsu ba. Sai Umar ya yi tunanin ga mai daraja guda biyu, Abbas, ga darajar musulunci, ga darajar kusanta ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Waɗannan duka darajoji ne. Don haka sai Umar ya tasan mishi, ya zo ya same shi, ce ya yi addu'a don a samu ruwa. Kun ga inda zumunta ta ita ɗai, ai akwai wasu waɗanda kusa suke ga annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Eh? Amma kaga babu Umar babu ruwa ne da irinsu, saboda ba musulmi na. Walau nafa qurba faqad fihi ma rada Abu Talib ammun nabi wa tarafu. Ba wai zumunta ta kusanta ga annabi ita ɗaya ba, ita ɗaya kusanta ga annabi bai da wani amfani. Inda ko tana da amfani, da ainihin Abu Talibi ammin annabi ne shi ma kamar yadda Abba zai ki ammin annabi, ai da bai halaka ba. Inda ita ɗaya ka amfani, don ɗaya kana kusa ga wani mutumin kirki sai amfane ka, jikan Shehu kake ko wane ne kake, a wallahi Allah ba ruwa ne da wannan. In baka bi Allah ba sai ya kona ka. Kai ba kowa ba ne don in baka bi Allah ba, ko da wa kake da zumunta ko annabin Allah ya haihe ka banza ne kai, ko annabin Allah ka haifa kai banza ne, muddin ba bin Allah kai ba. Wanda ya bi Allah shine na Allah. Yana da zumunta da mutumin kirki ko bai da? Amma in yana da zumunta da mutumin kirki kuma ya bi Allah, kaga ya samu abu biyu kenan. Sai abin ya ƙara ƙarfi gare shi, ga kusanta ta ga mutumin kirki, ga kuma shi addinin shi da yake riƙe da shi. Don haka sai Umar sai ta san ma Abbas, ya neme shi ya yi tawassuli da shi, ya yi addu'a don a samu ruwa. Shi ma Umar da ya zo wurin addu'a shi sai ce, Allah, muna tawassuli da annabin Musa da yana raye cikinmu, yanzu ko annabi baya cikinmu, mun yi tawassuli da amin annabi mu, Allah ka sha da mu ruwa. Ma'ana addu'ar da Umar kai, Allah ya karɓi addu'ar nan da Abbas zai yi, ko kuma Abbas zai yi, Allah ya karɓe ta ya musu ruwa. Kun ga addu'a biyu shi Umar ya yi, yana mai nema Allah ya karɓa addu'a Abbas, shi kuma Abbas ɗin ya yi addu'ar. Kaga duk an huskanci Allah da mi da addu'ar. Wa natalubu minhu an yad'uwa lana, wa laysa ma'anahu annahum kanu yaquluna fi du'aihim Allahumma bijahi nabiyyika asqina. Abinda an ma'anar wannan, wato wa natalubu minhu, muna nema ga shi Abbas an yad'uwa lana, yayi muna addu'a. Shi na muka nema ga Abbas, ba mun ce Allah ka yi muna don albarka Abbas ba, ba shi mun ka ce ba. A'a, muna neman Abbas ya yi muna addu'a. Wato walaisa ma'anahu, ba wai abin da an ma'anar shi ba, Yaquluna, kanu yaquluna, sun kasance suna cewa fi du'a'ihim, a cikin addu'arsu, Allahumma bijahi nabiyyika, Allah da alfarma annabinka. Ba shi suke cewa ba, balle su ce Allah da albarkacin Abbas. Ko shi annabi da suka tawassuli da shi sanda yana raye, addu'a ta suka nema ga annabi, ba suna tawassuli da alfarma annabi ba, balle ya zama tawassulin da sun kai da Abbas da neman alfarma Abbas ne ba. Don haka irin tawassulin da suka yi da annabi shi na sun kai da Abbas. Nami na neman addu'a. Yadda suka neman addu'a ga annabi suna raye, yanzu annabi baya raye bai iya addu'a, sai suka komo ga ɗan uwa ne wanda an raye wanda ka iya addu'a, shine Abbas. Da neman me kenan gare shi? Da neman shi ma yayi addu'a irin waccan da suka nema ga annabi. Kun ga ba Umar zama ne yayi gida ba, ya ce Allah da alfarma Abbas ba kai muna ruwa ba, ba shi Umar ya ce ba. Kamar yadda yake in za su neman addu'a ga annabi isko shi suka yi, kamar wancan da ya samu annabi kan mimbari, ba gida ne ya zauna ba, isko annabi kan mimbari, ya ce mai ga matsalar da ake cikin rashin ruwa, annabi ya yi addu'a kuma annabi ya yi addu'a. Lafazin hadisin ya faɗi annabi ɗaga hannaye ne ya yi addu'a, Allah ka shayar da mu, Allah ka shayar da mu, sai Allah ya saukar da ruwa. Ba wai sun ce don albarka annabi ba, ba shi ne ba. Don haka kai tawassulin ka kai jahili ɗibgagge, ba irin na sahabban annabi na ba, kai ga ka kawo dalili da shi. Tawassulin sahabban annabi da neman addu'a ne suke, ba da albarka annabi ba, ba don alharma annabi suke cewa ba. A'a, shi annabin ake nema yayi addu'a, saboda addu'a ta bata zama kamar addu'ar sauran mutane ba. La taj'alu du'a ar-rasul bainakum ka du'a ba'dikum ba'd. Kai ga ku sanya addu'a annabi cewa daidai take da addu'ar sashen ku. A'a, addu'ar annabi tana gaba ga addu'ar kowa. Don haka ne suka neman addu'a ga annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Don haka kai ɗan bid'a mai magana cewa Allah don albarka annabi, ɗan bid'a kake. Tawassulinka ba na shari'a ba ne, shari'a ba ta yarda da shi ba. Babu wata aya da ta ce ai irin tawassulin ga da kakai, kuma babu wani hadisi daga annabi ai irin wanga tawassulin da kakai, kuma babu ɗaya daga cikin sahabban annabi wanda ya irin wanga tawassuli da kakai Allah don albarka annabi. Kai ɗan bid'a da ke yin haka nan. Kai don kana ɗan bid'a na baka san addini ba. Shi yasa kake rikitacce, Allah don albarka annabinka, Allah don albarka annabinka. Allah ya maka don albarka annabi, jahili kake baka san addini ba ne, shi yasa haka. Saboda haka tawassuli da annabi wanda sahabbai suka yi neman addu'a ne suka yi ga annabi, kuma abin ya gudana ba so ɗaya ba, ba so biyu ba, ba ga mutum guda ba, ga mutum biyu ba daga cikin sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam sun yi tawassuli da neman addu'a ga annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma sai ka zo ka rikice ka ce wai a'a ana cewa da albarka annabi, waƙa cewa? Kai jahili kana cewa, kai dan bid'a kana cewa, baka san addini ba. Amma duk wanda ya san addini irin sahabban manzon Allah da annabi ke karantar da su addini kai tsaye daga bakin annabi zuwa ga bakin su, irin su da sun ka san addini, su ba su yi tawassuli da albarka annabi ba, ba su yi ba. Kai baka san addini ba, shi yasa kake kuma ka ɗauka ka sanin alhalin baka sani ba. To wato malam yake cewa walaysa ma'anahu, ma'anar tawassulin ga wanda Umar yayi da Annabi sallallahu alaihi wasallam da sauran sahabbai bai kasance annahum kanu yaquluna suna cewa fi du'a'ihin cikin addu'ar su ba, Allahumma bijahi nabiyyika, Allah don alfarma annabinka, ba su kasance suna cewa ba askina ka shayar da mu ruwa ba, ba haka suke cewa ba. Summa asbahu, sannan suka wayi gari daga baya, ya na suna cewa ba'da wafatihi, bayan mutuwar annabi, Allahumma bijahil Abbas, Allah da albarkacin Abbas. Shi annabin kanshi da sun kai tawassuli ba da alhurma ta sun kai ba, balle a ce yanzu da suka dawo ga Abbas da alhurma annabi Abbas ne suke yi. Irin wancan da suka yi sadda annabi na raye neman addu'a ga annabi, iri ne na sun kai ga Abbas bayan annabi ya bar duniya, na neman addu'a Abbas, neman addu'a ga Abbas. Iskina ka shayar da mu ruwa.
Allahumma bijahil Abbas uskina, Allah da albarka Abbas da alfarma Abbas ka sha da mu ruwa, ba haka suke cewa ba. Li'anna misla hadha du'a'un mubtadi'un laysa lahu aslun fil kitabi wala fis sunnah. Don irin wagga addu'ar da irin wanga tawassulin cewa da albarkar wane, da albarkar annabawanka, ko da albarkar annabinka, ko da albarkar wani mutumin kirki, wato mubtadi'un, abu ne na bid'a. Li'anna misla hadha du'a'un mubtadi'un, irin wannan addu'a addu'a ce ta bid'a, addu'ar bid'a ta ba addu'ar sunna ta ba, wanda ke yin ta bai tare da annabi sallallahu alaihi wasallam. Laisa lahu aslun, bai da asali, fil kitabi, a cikin alqur'ani bai da asali, wala fi sunna, haka bai da asali a sunnar annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Walam yaf'alhu ahadun min as-salaf as-salih, kuma sannan mutum ɗaya ƙwara ɗaya daga cikin salafus salih, kamar a ce sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar a ce tabi'ina waɗanda suka biyo bayan sahabbai, kamar a ce atba'ut tabi'ina, to ɗaya daga cikin su ba a samu ya aikata irin wagga addu'a ta bid'a ba, cewa da albarkar wane, albarkar annabinka, ba a samu wani yayi ba. Ridwanullahi ta'ala alaihim, Allah ya dada su duka, salaf magabata, sahabbai, tabi'ina, atba'ut tabi'in. Kama sayati al-kalamu ala zalika bi shay'in min al-bast qariban insha Allah ta'ala, kamar yadda yake bayani magana akan wannan yana nan tahe da wani abu na ɗan shimfiɗawa da ɗan ƙara faɗaɗa bayani, yana nan tahe ƙariban, ba da daɗewa ba insha Allah ta'ala, bayanin shi yana nan tahe ba da nisa ba. Mala ya ce wa min zalika aidan, kuma har yanzu daga cikin abin da ya tuzgo na yin tawassuli da neman addu'a ga mutumin kirki, ma rawahul Hafiz Ibn Asakir, akwai abin da Hafiz Ibn Asakir ya ruwaito rahimahullahu ta'ala, Allah ya mishi rahama, fi tarihihi, cikin littafin shi Tarikh Ibn Asakir, tarihin shi, littafin shi da ya na tarihi, bi sanadin sahihin, da isnadi ingantacce, da isnadi ingantacce daga wane daga wane har zuwa ga ingantaccen isnadi har zuwa ƙarshe. An tabi'iyyil jalili, daga tabi'i wanda yake mai daraja maɗaukaki, tabi'i ne ba sahabi ba, jalil, wato shinawa Sulaim ibn Amir al-Khaba'iri, ana ce mai Sulaim ibn Amir al-Khaba'iri. Wannan tabi'in ya ce anna samaa quhidat, sama an yi mata fari, an yanke ruwa, to ta yi fari. Fa kharaja Muawiyah ibn Abi Sufyan, lokacin Muawiyah ibn Abi Sufyan ne, daga cikin sahabban Annabi Muawiyah ibn Abi Sufyan, to lokacin shi ne sai Muawiya ya hita wa ahlu Dimishqa, da mutanen Dimishqa. Kun san Muawiya ya yi khalifanci ne a Sham, da mutanen Dimishqa yastasquna, suna neman ruwa, sun fita suna neman ruwa, su yi addu'ar roƙon ruwa. Kun ga dai wato roƙon ruwa dai ya tabbata sunna, amma ga mu da wani mai koyi da Yahudawa wanda wagga sunna gaba ɗaya ya kashe ta shi. Tun da ya zo ba ku taɓa jin an ce ana zuwa roƙon ruwa ba, tun da ya zo ya hana su wagga sunna. Kun ga ba Yahuda in ya samu ya kashe sunna guda, ya yi ma musulunci banna. To ya yi mana wagga banna ga kashe wagga sunna ta addu'ar roƙon ruwa. Tun da hawa ne aka samu wari, aka zo aka ce to abinda aka yi roƙon ruwa aka sai ce ah to ƙasashen kafirai America, Ingila da aka ce ana ruwa, wai roƙon ruwa. Wawa jahili bai san abinda a addini ba, jahili ne. Wai roƙon ruwa a ƙasashen arna da ake ce ana ruwa, wa ka sa wai Allah ya abinda bai tashi ba, kaji jahili.
To addu'ar da aka yi don Allah ya abin da bai tashi na ba aka yi, a'a, addu'a sunna da sababi ne daga cikin asbabu shar'iyya. In kana da buƙata ga Allah, ka roki Allah. Ba wai an ce cilasta Allah ne za a yi ba, amma shi jahili wai wa ka sa Allah ya abin da bai tashi ba. Ka ji wa magana ta jahilai. Kaga sai ya kashe wannan sunna, ya kashe masu mabiyanai. Mu kan wannan sunnan muna na akan ta. Koyaushe aka samu irin wagga matsala, za mu roƙi Allah, mu bi sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu roƙi ruwa. Shi ya kashe. To don haka shi Mu'awiya sai ya fita tare da mutanen Dimishka, suka tafi wajen roƙon ruwa. Falamma qa'ada Mu'awiyatu alal minbari, lokacin da Mu'awiya ya tafi ya zauna akan minbari wajen roƙon ruwan, qala aina Yazid ibn al-Aswad al-Jarshi? Akwai wani mutumin kirki ana ce mishi Yazid. Sai Mu'awiya ce ina yake? Fanadahu nasu, mutane sai suka kira shi cewa khalifa yana kiran shi. Suka kira shi, fa aqbala yatakhatta nasa, sai ya huskanto yana tsallakan mutane, mutane sun taru, yana biyowa cikin mutane yana hurcewa. Fa amarahu Muawiya fa sa'ada alal minbar. Da ya zo sai Muawiya ya ce ya hau bisa minbari, ya hau akan mimbarin wanda Muawiya yake akan shi. Sai ya hau mimbari, fa qa'ada inda rijlaihi, sai ya zauna inda ƙafafun Muawiya saman mimbarin. A saman mimbarin ya zauna gun ƙafafun Muawiya. Fa qala Muawiya, sai Muawiya ya ce, Allahumma inna nastashfa'u ilayka al-yawma bi khairina wa afdalina. Allahumma inna nastashfa'u ilayka al-yawma bi Yazid ibn al-Aswad al-Jarshi. Ya Yazid, irfa yadayka ila Allah. Farafa yadayhi wa rafa'a an-nasu aydiyahum, fama kana awshaka an tharat sahabatun fil gharbi ka'annaha tursun wa habban laha rihun, fasaqanna hatta kada an-nasu alla yablugu manazilahum. Wato sai Mu'awiya ya ce, bayan shi Yazidu ya zo ya zauna kan mimbari inda kafafun shi, sai ce Mu'awiya sai ce mishi yayi addu'a. Kun ga Mu'awiya sai ya addu'a, Allahumma ya Allah, kun ga Allah yake roƙo, inna nastashfa'u ilayka, Allah muna neman ceto zuwa gare ka, muna kamun kafa zuwa gare ka ya kai Allah, muna tawassuli zuwa gare ka, al yawma, a yau, bi khairina, da mafihicinmu. Kaga kana huruci da wanda ya fika, kasan ya fika, kai huruci da falala gare shi. Wa abdalina, kuma mafihicinmu. Kun ga shi an khalifa, amma ya san cikin mutane akwai wanda yake ya tsajarin shi. Allahumma inna nastashfa'u ilayka al-yawma, yau Allah muna neman ceto zuwa gare ka, muna kamun kafa zuwa gare ka, muna tawassuli zuwa gare ka, bi Yazid ibn al-Aswad, bi Yazid ibn al-Aswad, da Yazid ibn al-Aswad al-Ajarshi, da shi muka yin kamun kafa zuwa gare ka ya kai Allah, muna tawassuli da shi. Sai ya ce to ya Yazidu, ya kai Yazidu, ba kun ga yanzu Mu'awiya ya fuskanci Allah da addu'ar shi ba, ya ce kuma za su yi kamun kafa da Yazidu. Sai Mu'awiya ce ya Yazidu rufa yadaika, Yazidu daga hannayenka, ilallahi, zuwa ga Allah, daga hannayenka zuwa ga Allah. Kaga in an ce daga hannayenka zuwa ga Allah, shi Allah yana ina kenan? Allah yana sama. Duk aqidan magabata na ƙwarai ta Allah na sama. Magabata, duk sahabban annabi, duk tabi'ina, duk atba'u tabi'ina, duk aqidar su ta cewa Allah na sama da. Ba a samu wanda ya fara cewa Allah na bai sama ba, sai da aka samu yan baya waɗanda ba su addini ba, suka ɗoro su wai musu Allah na sama. Akwai wani kaskantacce lalatacce da lalaci yayi mai yawa, ya sha ruwan lalaci, wai sai ya buɗe baki ya ce Wai shi wallahi bai yarda da Allah na sama ba, don wallahi inda Allah na sama da yanzu tura sun kakabo shi shegen gora. Wai tura su kakaba Allah. Ka ji wagga magana, wagga jahilcin ko misali bai da. Wai da Allah na sama da tura sun kakabo shi. Ka ji wagga hauka. To irin waɗanga maganganu suna jahilai ka yi, wai ba su yarda da Allah na sama ba, su yadda ba. To in an ce Allah yana sama, to wai sadda bai sama, kaji wata magana ta jahili. Wai sadda bai sama ba yana ina? Kamar ce mai an kai liƙe ki ga sama, sama a ɗauke da shi. A'a, ba liƙe ki ga sama ba, ba buƙata yake da ita ga sama ba, ba sama a ɗauke da shi ba. A'a, Allah daban yake da sama ɗin, sai dai yana saman sama duka, duk samman ga guda bakwai Allah na saman su. Sai wanda yake al'arshi tana bisa ga samman ga guda bakwai, to Allah saman al'arshin yake. Ko ita al'arshi ɗin ba liƙuwa Allah ya yi gare ta ba, kamar da kake liƙuwa akan kujerar ka ba ko akan gadon ka ba, wanda in an ka jaye kujerar kana iya faɗuwa. To ba haka Allah yake ga al'arshi ya dogara gare ta ba, yana buƙata zuwa gare ta ba, haka Allah yake ga al'arshi ba. Ya daidaita akan al'arshi irin daidaita da ta dace da shi da girman shi da ɗaukaka shi. Kuma in kayi musu sai ka zama kahiri, kamar yadda Imam Malik ya ce, sai ka zama kafiri, sai ka koma arne baka sani ba, kana sallah kana wahalar da kanka. To wanda bai yarda da sufa Allah ba, me zai wa sallah? Baka yarda Allah ma baka sani ba. A ce dabba tururuwa ga ta, a ce ta yi ka sanin Allah, kana babban mallami mai karantarwa, ga littafai nan kigan kigan ka tara, amma kuma tururuwa ta fi ka sanin Allah. Me zai nuna mana haka? Annabi Sulaiman alaihi salam ya fita wajen roƙon ruwa tare da jama'a shi. Yana tafiya sai isku tururuwa ta yi rairanta tadda ƙafafuwanta sama, tana cewa Allah mu halittu ne daga cikin halittunka, Allah ba da buƙata da muna da buƙata, Allah ba mu wadatuwa daga shayarwarka, Allah ka sha da mu ruwa. Annabi Sulaimanu ya ji wannan magana ta tururuwa, sai ya ce ku koma, an shayar da ku da addu'a wasu. Addu'a tururuwa, addu'a ta tururuwa ta san Allah ya sama yake, amma kai mallami baka san Allah na sama ba. Dan dai lalacin ka, ina amfanin tara ilimin ka, ina amfanin karantarwa ka, ina amfanin littafan da ka tara, tunda tururuwa ta fi ka sanin Allah, baka san Allah ba. Don haka sai ya ce ma Yazidu, ya Yazidu rufa yadaika, Yazidu daga hannayenka ila Allah, zuwa ga Allah. Farafa yadaihi, sai Yazidu ya daga hannayen shi, wa rafa'a nasu aydiyahum, su ma mutane duka sai sun ka daga hannayensu suna addu'a. Yazidu na addu'a suna cewa amin. Fama kana aushaka an fara sahabatun, ba da dadewa ba sai ga wata girgizanya ta taso. Fil garbi, daga yamma ta hito, ta fito daga yamma wajen mafaɗar rana. Girgije, kun san mafi yawa abin da yanzu a ruwa giragizai da gaba suke hitowa. To sai ga girgije ta hito daga yamma, ka annaha tursun, kamar garkuwa wagga da ake yaƙi da ita a kare daga makami mai kama. To sai ga girgijin ya taso, kam in kana cinka a sama sai ya gane shi kamar faɗin garkuwa, ga cinka kamar faɗin garkuwa. Wa habban laha rihun, sai iska ta buga ga wannan girgijen. Fasaqatna, sai ta shayar da mu ruwa. Wannan girgijen sai ta shayar da mu ruwa, kawai ruwa yayi ta sauka. Hatta kada nasu Allah ya bulugu manazilahum, har ya kasance da ƙyar mutane sun ka isa gidajensu saboda ruwa. Kaga da mi Muawiya yayi tawassuli? Da addu'ar Yazidu. Al-Muawiya bai ce Allah don albarka Yazidu ba, inda haka nan ne mi an buƙata ya ce ina Yazidu a kira shi, har ya ce ya hau minbari tare da shi, har ya ce daga hannayenka ka roƙi Allah, kuma ya daga hannayen shi ya roƙi Allah, kuma Allah ya biya buƙata. Ashe kaga sahabbai da suke ba jahilai ba suna tawassuli, amma ba da albarkar wani suke cewa ba. Neman tawassulin da suka yi da mutumin kirki, nema ne suka yi yayi addu'a.
Addu'a suka nema gare shi. Don haka ‘yan uwa kenan ana tawassuli da neman addu'ar mutumin kirki. Ko gobe kake da wata buƙata, kana iya isku wani mutumin kirki wanda kake zaton alkhairi gare shi ga abin da ya bayyana gare ka, da riƙon sunnar shi, da akama zama ne akan aƙida ta ƙwarai, to sai ka zo ka rome shi, yana da bisa ga alkitabu wa sunna, sai ka zo ka neme shi, wani ga matsala ta, ina so ka taimaka min da addu'a. Tawassuli kenan na ƙwarai na shari'a. Ya yi tawassulin ɗan bid'a wanda zai tumna Allah da albarka annabinka, Allah don albarkan manzon Allah, Allah don alfarman manzon Allah. Kaga jahili dibgagge, kai baka san addini ba ne. Amma sahabbai da sun ka san addini, ai kaga wanda suka yi ko kana cewa sahabban ba su gane ba, kai ka gane. Ka ce Umar bai gane ba, yayi tawassuli da Abbas. Muawiya bai gane ba, yayi tawassuli da Yazidu. Ka ce sahabban ba su gane ba. Wannan makahon bai gane ba, yayi tawassuli da neman addu'ar annabi. Wannan mai tan mai farfadiya bata gane ba, ta yi tawassuli da neman addu'ar annabi. Duk sahabbai da neman addu'ar annabi suka tawassuli. Kai yanzu kai ne ka gane da ka tawassuli da albarkan manzon Allah, wanda ka cewa Allah don albarkan manzon Allah, kai ne ka gane. Amma su sahabbai da ka yin suka tawassuli da neman addu'ar manzon Allah, su ne ba su gane ba. Kai ne ka gane. Sahabban da ke karɓar ilimi, suna karɓar addini daga bakin manzon Allah mubasharatan, suna karɓar alƙur'ani daga bakin manzon Allah mubasharatan, wai sahabban nan su ne ba su gane ba. Kai ne yanzu ka gane mai cewa Allah don albarka annabi. Amma su sahabban can waɗanda da su aka yi gwagwarmaya, su an kai ɗauki ba daɗi, su an kai yaƙin Badar, su an kai yaƙin Uhudu, su an kai yaƙin Hunainu, su an ka taita wuka da su suka sha kowace irin wahala, wai yanzu su ne abba su gane ba, kai ka gane. Kai da ka tawassuli da albarka annabi, kai ka gane. Su ko da ka tawassuli da neman addu'a annabi, su abba su gane ba. Kai yanzu akwai hankali gare ka in ka ɗauki haka? Ina wani baka da hankali. Mala ce wa rawa Ibn Asakir, kuma Ibn Asakir ya ruwaito aidan bi sanadin sahihin, da isnadi ingantacce, anna Dhahhak ibn Qais, Dhahhak ibn Qais kharaja yastasqi bin nas, shi ko ya hita da mutane ne wajen roƙon ruwa. Dhahhak ibn Qais ya fita wajen roƙon ruwa bin nas, fa qala li Yazid ibn al-Aswad aidan. Wazid ɗin ga bin al-Aswad wanda Muawiya yayi tawassuli da shi, shi ma sai yayi tawassuli da shi. Yace qum ya bakka, ya kai bakka uka tashi. Abinda an ma'ana bakka mai yawan kuka, wato shi Yazid ibn al-Aswad mutum ne mai tsoron Allah, yana da yawan kuka, yana hawaye, a ce mai bakka. Zada fi riwayatin, ya ƙara a cikin wata riwaya sai ya ce fama da a illa salasan, bai yi addu'a ba face so uku, Allahumma askina, Allahumma askina, Allahumma askina, hatta umdiru, sai an ka saukar da ruwa. So uku kawai ya ce Allahumma askina, Allahumma askina, sai ga ruwa. Hatta umdiru madaran, an kai wani irin ruwa mai yawa, kadu ya gari kuna minhu, ruwan nan sun kusanci su nuce ciki ne, ruwan ba kaɗan ya sauka, saboda tawassulin da Dhahaku yayi da Yazid bin al-Aswad, wanga da Muawiya yayi tawassuli da shi ta hanyar nema ne addu'a. Kaga shi ma abin da ya ce cewa yayi ya bakka, ya kai bakka, cewa zo, kaga kenan ya neme shi yayi addu'a. Kaga sai yayi addu'a, ya fama da a illa salasan, bai yi addu'a ba face su uku. Kaga addu'a yayi kenan ita da an ka nema gare shi ko?
Na'am.
Wato Dhahaku ba cewa Allah don albarka Yazidu ba, haka ya ce ba. Bai tawassuli na yan bid'a ba, Allah don albarka Yazidu, ba haka ya ce ba. A'a, addu'a ya nema yayi, kuma yana yin addu'a so uku, sai ga ruwa yana sauka. Ruwan ya sauka kuma da yawa har sun ka kusanci su nuce cikin ruwan.
Fa hadha Muawiyah radiyallahu anhu, ga Muawiya Allah da shi aidan, la yatawassalu bin nabiyyi, ba ya tawassuli da annabi. Ai ya san annabi na da daraja bayan ya mutu, amma Muawiya bai dawo yana tawassuli da annabi bayan mutuwar shi ba, lima sabaka bayanuhu, saboda abin da bayanin shi ya gabata, wanda ya sa Umar ya koma ga Abbas ya yi tawassuli da shi, saboda annabi ya mutu kuma bai iya yin addu'a tun da ya riga ya mutu. To shi ya sa Muawiya shi ma bai yi tawassuli da annabi ba bayan ya mutu, sai ya nemi wa? Sai ya nemi Yazidu. Wa inna ma yatawassalu bi hadha rajul salih, a'a, yana tawassuli da wannan mutumin kirki, cewa da Yazid bin al-Aswad mutumin kirki, shi yayi tawassuli da shi bayan annabi ya bar duniya. Yazid bin al-Aswad rahimahullahu ta'ala, Allah shi mishi rahama. Fa yatlubu minhu an yaɗu Allah ta'ala, sai ya kasance Yazidu, wato Muawiya, sai kasance yana nema daga shi Yazidu an yaɗu Allah ta'ala, ya roki Allah. Kaga me yake nema gare shi kenan? Addu'a. Ba da albarkashi ya ce ba, addu'a yake nema yi. Liyasqiyahum, don Allah ya shayar da su, wa yughisahum, ya ba su ruwan sama, wa yastajiba Allah tabaraka wa ta'ala alaihi talabahu, kuma don Allah ya karɓa abin da ya nema, don Allah ya karɓa ainihin buƙatar shi. Wa hadasa mislu hadha, kuma irin wagga ta faru fi wilayati Dhahhak, ga lokacin wilayatu Dhahhak, lokacin da Dhahhak yana shugaba, shi ma sai ya nemi shi Yazid din ga wanda Muawiya ya nema, shi ma sai ya tawassuli da shi, ya nemi shi yayi addu'a. Dhahhak bin Qais aidan. To wannan malam ya ce butulanu tawassul bima adal anwa'i thalathatu sabiqa. Yanzu dai mun fahimci nau'o'i guda uku na nau'o'in tawassuli na shari'a ko? At-tawassul bi ismin min asma'illahi aw bi sifatin min sifatillahi. Na farko kenan. At-tawassul bil amali salih, tawassuli da aikin ƙwarai, na biyu kenan. Na uku, at-tawassul bi du'a'i rajulin salihin, wanda yake raye, mutumin kirki, a neme shi ai tawassuli shi, a neme shi addu'a. To kun ga waɗannan guda uku, kun san da muka karanta littafin Muhammadu Jamilu Zain ya kawo mana guda shidda. To waɗancan guda shidda akwai waɗanda sun ka shige cikin waɗanga uku ɗin. Don at-tawassul bil imani billahi, kaga ya shige cikin at-tawassul bil amal salih, don imani aikin kana. At-tawassul bi tauhidillahi shi ma ya shige ke ciki, don tauhidin Allah aikin ka ne. Don haka sauran sun shige ke cikin sauran. Saboda haka Malam Albani sai aje su guda uku, saboda shigar da wasu cikin wasu, ba warwarewa ne ga abin da shi Muhammadu Jamilu ya rubuta ba a cikin littafin shi na tawassuli da ya ce nau'i shidda. A'a, wasu ne aka shigar cikin wasu, sun ka shige ciki, sai aka takaita su zuwa ga uku. Mala ya ce fa mimma sabaqa, daga abin ga da ya gabata, ta'alamu anna tawassul al-mashru' allazi dallat alaihi nususul kitabi was sunnah wa jara alaihi amalu salih, amalu salaf salih, wa ajma'a alaihi al-muslimuna huwa. Mala ya ce to daga abin da ya gabata na karance karancen ga da muka yi, zaka gane kenan cewa ta'alamu, zaka san cewa anna tawassula, cewa tawassuli al-mashru' wanda shari'a ta yarda da shi, allazi dallat alaihi nususul kitabi was sunna, wanda nassosin alqur'ani sun ka karantar da kuma nassosi na sunnar annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisan annabi ingantattu, wajara alaihi amalu salafi salih, kuma aikin as-salafu salih, mutanen magabata na ƙwarai, irin sahabban annabi, irin tabi'ina, irin atba'ut tabi'ina, kuma aikin su ya gudana akan shi, irin wanda sun kai, wa ajma alaihi almuslimuna, kuma wanda musulmin duniya duka na ƙwarai suka yi ijma'i akan shi cewa babu wanda ya musu shi. Wani tawassuli ne, wani nau'o'i ne? Mala ya ce huwa tawassul bismin min asma'illah, shine tawassuli da wani suna Daga cikin sunayen Allah tabaraka wa ta'ala, aw sifatin min sifatihi, ko kuma tawassuli da wata sifa daga cikin sifofin Allah. Nau'i na farko kenan. Na biyu, at-tawassulu. Na biyu shine at-tawassulu bi amalin salihin qama bihi da'i, yin tawassuli da aikin ƙwarai wanda mai addu'a ya tsayu ga wannan aikin, aikin ka da kai na ƙwarai, kamar qissatu ashabil ghari da mun karanto da sauransu. Na biyu, na uku, at-tawassul bi du'a'i rajulin salih, tawassuli da neman addu'an mutumin kirki wanda shine muka ƙara karatu akan shi. To malam ya ce wa amma ma ada hadhihi al-anwa min at-tawassulat fa fihi khilafun, wallazi na'taqiduhu wa nadinu Allah ta'ala bihi annahu ghayru jaizin wala mashru'in, li'annahu lam yarid fihi dalilun taqumu bihi al-hujja, wa qad ankarahu al-ulama al-muhaqqiquna fi al-usur al-islamiyya المتعاقبة، مع أنه قد قال ببعضه بعض الأئمة، فأجاز الإمام أحمد التوسل بالرسول صلى الله عليه وسلم وحده فقط، وأجاز غيره كالإمام الشوكاني التوسل به وبغيره من الأنبياء والصالحين، ولكننا كشأننا في جميع الأمور الخلافية ندور مع الدليل حيث دار، ولا نتعصب للرجال ولا ننحاز لأحد إلا للحق كما تراه ونعتقده. وقد رأينا في قضية التوسل التي نحن بصددها الحق مع الذين حذروا التوسل بمخلوق، ولم نرى صريحا من الكتاب أو السنة فيه التوسل بمخلوق، وهيهات أن يجدوا شيئا يؤيد ما ذهبوا إليه أو بسند أو يسند ما يدعونه الله ما يدعونه، اللهم إلا شبها واحتمالات ستعرض للرد عليها، سنعرض للرد عليها بعد قليل. Nan za mu tsaya insha Allah. Bayani cewa duk wani tawassuli wanda ya zo ba wannan ba, to babu dalili akan shi, in dai ba auka daga ba, to su da dalili. Sauran ko da wasu malamai sun ce ana yi wasu, to an yi musu raddi. A nan za mu tsaya insha Allah. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, wa ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk.